Da neman ƙarin bayani. Allah ya saka da alkhairi. A mai tambaya ta farko take cewa, Malam, ko kana sane da wani shiri da ake yi a wani gidan talabishin, wai ana cewa wai Mata a Yau? Gidan talabishin ne da ake kallo ko yaushe da yaren Hausa, na wayarwa da mata kai akan yadda za su yi zaman aure. Malam, wannan shiri babu abin da suke nuna wa mata sai feminism. Suna nuna wa mata kar su yi wa mazajensu biyayya, suna nuna musu cewar su ma suna da 'yanci. Wannan annoba ce babba ta shigowa al'umma. Akwai abubuwa da yawa da na so in faɗa, amma zan taƙaita a nan. Ya kamata a ja musu kunne. Na'am, daman ku sani cewa duk matar da ta jarabci kanta da yawan kallace-kallace, ba tashoshi na musulunci da ake sa karatuttuka ba, to zai iya yiwa ta fada a ƙarƙashin tarkon sheɗan, ta fada tana kallon shirin da zai kashe mata aure. Waɗannan mutane masu wannan shirye-shiryen, wallahi ba son ku suke ba, wallahi ba ƙaunar ku suke ba. Wakilai ne na Yahudawa. Ƙi suke yi su ga me yasa mace za ta yi zaman aure, zaman musulunci. Su a wajensu 'yan feminism kalma ce ta Turanci da Larabci na sawiya ake cewa, ma'ana 'yan ɗaga cewa mace ita ce isasshiya, namiji bai isa ya sa mace ta yi kaza ba. Saduwar aure sai kin ga dama, gidimar aure sai kin ga dama, hatta auren shi kansa sai a ce sai kin ga dama, kina da ra'ayi. Duk abin da namiji zai sa ki sai a ce bai isa ba, bai kai ba. To irin wannan gidaje na talabishin, dama akwai wanda ake biyan su kuɗi don su yada irin wannan shirye-shirye, su farauto 'yan uwanku musulmi masu aƙida irin wannan tunanin, a ba su kuɗi a ce su zo su yi ta gabatarwa. Ku irin ku da kuke zaune a gida kuna zaman banza, ku yi ta kallo, su lalata muku addini. Wallahi duk wanda zai yi wani shiri a gidan talabishin ya ce miki karki mijinki, ya cuce ki, ya zalunce ki, kuma ƙarya yake. Don haka suka yi dabara da yaren Hausa suke yi. Sun ɗauki ma'aikata suna kashe musu maƙudan kuɗi, suna ɗiban shirye-shirye suna kashe musu maƙudan kuɗi, amma wakilai ne na Yahudawa. Sun sani ko ba su sani ba. Ko a jiya a karatun da muka yi a Vision Radio, na faɗa cikin binciken da na yi a wannan zamani a yau, akwai gidajen talabishin da muka binciko sama da gidan talabishin, gidan kallo satellite ta fi 13,000 plus. Wallahi tallahi gaba ɗaya na yaɗa fasadi ne da barna kawai, ba labarai ake yi ba, ba wai kawai an yi ne don a ɓatar da musulmi kawai, a koya mutane ta'addanci da iskanci da rashin addini. Amma yau an waye gari iyayenmu mata ba gidajen talabishin ɗin da suka sa rai suka fi damuwa, tashoshinsu kullum awa 24 wannan abin suke kallo, irin wannan labarai da irin wannan shirye-shirye da ake koya musu na tsaurin ido, a koya musu ba za ku miji ba. Duk wanda ya koya miki karki miji ya gama da ke. Ke dai musulma ce bahaushiya, ba za ki taɓa rayuwa ba biki aure ba. Aure addini ne, aure mutunci ne, aure kima ne. Da haka nasiha ta farko, ku ƙaurace waɗannan gidaje, ku daina kallo, ku daina kallon su. In kun gani ku kashe, in sun yi wani abu na girki mai amfani ku duba, abin da bai da amfani ku bar shi. A koya wa yara zina, a koya wa yara tsaurin ido, a koya wa mata kaza da sauransu. Ko jiya ɗin nan wata ta gaya mun ta gani a irin wannan gidajen talabishin din, tana cewa wai wata mata tana ta faɗa wai dan me sai mace ta gaida mijinta, dan me za a ce zaki gaida miji, shi bai gaishe ki ba, in bai gaishe ki ba, in baki gaishe shi shi akan me, waye ce sai an gaida miji? Akwai matar da ta zo tana shiri, dan me za a zo a ce mace sai ta yi abinci a gida, ba za ta dafa ba, in za ka siyo mata a waje ka siyo mata. Wannan ta sa yanzu a wasu ƙasashen da yawa sun samu wannan barbara, mace za ta zo ta zauna a gida, wallahi ba za ta dafa mijinta abinci ba, sai dai ya fita hotel ya je ya sayo mata, ya sayo ƴaƴan, in ƴaƴan sun kai 40 sai dai a je a bi layin hotel kowa sai an sai mata, wai ba za ta dafa abinci ba. Amma shi zai je wahala ya ɗauki nauyin sabulunta da omanta da gidan zamanta da kaza. Qur'ani cewa walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf wal rijali alaihinna daraja. Maza suna da haƙƙi akan mata, mata ma suna da haƙƙi akan maza. Cuɗe ni in cuɗe ka ne zaman aure, ka yi min nima in yi maka. Ya je ya nemo, ya baki gidan zama, ya kai ki asibiti, ya kula da lafiyarki, da cinki, da shanki, da suturarki, da larurorinki, tafiyarki, da zamanki, da kaza diya miki. Ke kuma ki kula da tarbiyyar yara, ki masa abinci. Idan ya zo buƙatar sha'awar auratayya, ki ba shi dama ya biya buƙata, ki ji daɗi ya ji daɗi, ku tara 'ya'ya. Idan yau mace ba za ta ba wa mijinta dama ba, yana za a samu 'ya'yan da za a haifa. To duk a irin waɗannan gidajen talabishin ɗin, wannan shirin kamar yadda matar ta faɗa birjik suna nan. Amma abin tausayi, da yawa matan wasu a ƙauye ko a birane hankalinsu bai ma kai su gane cewa maƙiya ne suna ƙoƙarin su lalata musu tarbiyya ba ne. Allah ganar da mu. Wannan tace assalamu alaikum, ina maka fatan alkhairi, ina roƙon Allah ya yi wa rayuwar ka albarka. Malam, gaskiya ina cikin farin ciki matuƙa da na ganni gani ga ka a wannan gari. Malam, tambaya ta ita ce, zan yi aure, zan auri mai mata, shine wai ake ban shawara wai kada na yadda na gaida kishiyata kullum saboda kada ta raina ni. Malam, me fahimtar ka akan haka? A ƙarshe ina baran addu'a, auren saura sati 2, na kai min addu'a na zauna lafiya da mijina da kuma ‘ya'yan mijina. To bari in ƙara miki da kuma kishiyarki abokiyar zamanki. Ina jin barbarar ta ci ki kenan, ta shiga jikinki. Allah sawaƙe. Kinga, kina ji na? Wannan wanda suke baki shawara cewa kar ki gaida kishiyarki kullum za ta rena ki, ba sa son ki da alheri. Kishiyarki ta riga ta yi gaba da ke tunda ta riga ki aure mijin. Wannan mijin da kike so wata ta riga ki saninsa. Wannan mijin da kike so ta riga ki tara 'ya'ya da shi. Wannan mijin da kike so abin da za ki je ki yi da shi wata ta riga ki, ko ki yadda ko kar ki yadda, ko ki so ko kar ki so, ta wuce ki. Yanzu me za ki yi? Ki shiga da niyyar ya za ki ki zauna lafiya da ita. Kuma tunda bai sake ta ba ya aure ki, ya nuna yana son ta yana kuma son ki. Kuma mu shari'a ta nuna mana dole na gaba na ƙasa ya girmama shi. Shari'a ne ka mutunta shi, ka kimanta shi. Da haka ni ba na baki shawarar ki faɗa, ki jayayya ko ki ki kula uwar gidanki. Me ya dan kin gaishe ta? Za ki ragu da wani abu? Naman jikinki ne zai ragu? Ciwo ne zai kama ki? Me dan kin ce yaya ina kwana? Wallahi akwai gidajen da na sani kishiya uwar gida yaya ake ce mata. Na san gidajen. Kuma sun ce mata yaya kuma su ragu ba. Sun fi shekara 50 yanzu wallahi. Har yanzu yaya suke ce mata, ba sa ma iya kiranta. Ba irin kuma wannan mata 'yan ƙarshen zamani 'yan rataye jaka a kafaɗa ana kyacikar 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 ba. Ki je watakila mijin ya fi santa a kanki. Ki je ki mata rashin hankali ya sallame ki. Ki je ki ƙulla gaba da kishiyar taki ta zama dalilin mutuwar aurenki. Ki je ki koya mata rashin kunya, tana da sanyi, ita ma a ziga ta a ce in ba ta kula ki ki gara ta. Akwai matar da aka mata kishiya ta ce wa yarinyar, ke na ga kin shigo da rawar kai da nuna isa, to nan gidan ba gidan ubanki ba ne, nan gidan gidanmu ne da ni da 'ya'yana, kuma mun riga mun fiki mun wuce wannan gurin. Don haka idan kika kuskura na ganki a tsakar gidan nan sai na ci mutuncinki. Zaman aure kika zo ki lazimci ɗakinki. Wallahi matan nan yarinyar sai da ta shekara ba ta fitowa tsakar gida. Azaba ta haɗu da kishiya bala'i. Yanzu haka kike so? Kuma ta gaya wa mijin yana ki haƙuri, ki haƙuri, ni ma haƙuri nake ne ita, shi yasa ma an auro ki dan na ɗan samu sassauci. Yanzu ba zan fita ba, ta hana ta fita tsakar gida, sai dai ta zo ta yi wanke-wanke, tana gama a ce me yake jira koma. Shi kuma mijin bai da halin da zai kama mata gida biyu. Me amfanin zaman gaba a gidan aure? Bai da amfani. Ki nemi sulhu ku zauna lafiya. In ta kama ki gaishe ta, ki gaishe ta, kun haɗu ku gaishe ta, ku ci abinci tare, ku yi mu'amala. Ba na goyon bayan wannan ra'ayi, kuma ra'ayi ne wanda zai cutar da ke ya hana ki zaman aure mai lafiya. Allah kiyaye mu. Mai tambaya take cewa malam, mutum ne ya rabu da matar shi amma tana cikin gidansa sai rashin lafiya ya kama shi, shin za ta iya taimaka mashi? To tana neman sulhu kenan. A ƙwarai da gaske.
Kin gafa ba cewa ta yi ya nemi ta taimaka masa ba, yanzu ya sake ta ne tana idda a gidansa kuma ciwo ya kama shi, kuma watakila tana ɗan neman hanyar da za ta yi ta ɗan samu shiga. Ni kin burge ni wallahi, kin burge ni. Ki saka hijabinki da niƙabinki da safar hannu da ta kafa gaba ɗaya, ki rufe kirif, sai ki je ki masa hidima, ki taimake shi, amma kar ki taɓa jikinsa, saboda ai ya sake ki. Kai ya taɓa jikinki, kar ki kwanta a jikinsa, kar ki zauna a jikinsa, ba shi abinci, ba shi magani, yi masa abin da za ki masa, sai dai in ya kama larura. Saboda me? Ai ya ce ya sake ki. Amma ba zan ce ki bashi ya mutu ba, ba zan ce kar ki taimaka masa ba, amma ki sani yanzu ba mijinki ba ne. Da haka za ki masa mu'amala ne ta cewa ba mijinki ba ne. Yanzu akwai matar da mijin ya sake ta, wai sai yake dawowa gidan yana kwana. Na ce a'a, in ya zo gidan yana kwana, ina nufin yana kwana a gidan, yana kwana a ɗakin, amma fa ya sake ta. Sai na ce a'a, ai yanzu ajinabinki ne, ya je ya kwana a wani ɗaki ba naki ba. In ko ya zo ɗakin ki ya kwana, kuka haɗu, kuna haɗuwa automatically kin koma, aure ya koma. A'a, ya ce ni ba matarsa ba ne, amma fa malam gagadansa gagado na. Nace asha, akwai haɗari. To akwai kuma kes ɗin da na samu, shi kuma wallahi bayan ya sake ta, kawai in ya tashi buƙata kawai sai ya kira ta, ita kuma sai ta je. In ya gama saduwa da ita sai ya ce ban fa dawo da ke ba. Wallahi tallahi ba wayo mata, ba wayo. Wai yayi wannan bila adadin watanni, wai sai daga ba ta kira ni take cewa ni fa malam kaga abin da yake ta mun, ni yanzu ban ma sani ba ko na ɗauki ciki. Nace ba ki da wayo, ai auren ki ya koma. Ta ce wallahi ya ce bai mai da ni ba. Nace ki gaya mai bai isa ba. Malaman fiqihu sun faɗa cewa duk mijin da ya sake matarsa yana kwanciya da ita, ko ya faɗa da baki ko bai faɗa ba, da ya koma ya kwanta aure ya koma. Da haka ke matarsa ne daram daƙam, sai dai ya sake sabon saki. Wallahi malam ya ce ni ba matarsa ba ne. Nace a banza. To yanzu in banda ya rena miki hankali ba, yaya zai ce ke ba matarsa ba ya sake ki, kuma ya zo kina idda a gidansa ya ci gaba da saduwa da ke? To ina iddar? Zina yake da ke? Na ce yanzu ke kin yadda ke mazinaciya? Ta ce Allah kiyaye malam. Na ce to zina kuke yi, in dai kin yadda ba matarsa ba ne, shi ma ya yadda ke ba matarsa ba ne, to zaman zina kuke yi. To irin wannan kwama calan yana faruwa. Malam, akwai wanda ya sake matarsa sake uku, kaga dai ba komai ko? Billahi azimu ya sake ta sake uku har ma ta gama idda, amma wallahi idan ta bugo masa sai zo da mota, sai ya kira ta a waya ta bayan gidansu, kawai sai ya ɗauke ta sai ya fita da ita, ya je ije ilalato ta, ya zo ya sauke ta, ya mata cefane, kuma ta dawo gida tana bye bye sai an jima. Amma fa ya sake ta sake uku. In an gaya muku barnar da mata suke yi da wasu mazan, abin bai da kyan gani. Zina kike yi, shi ma zina yake yi. Allah ya kiyaye. Malam, ina so a faɗakar da mu akan renon da ake yi na secondary, a okay, renown menene ko renown ne ko reunion ko da ake yi na secondary ko primary schools mates, a haɗu maza da mata a yi walima, a ci a sha, a yi hoto. Duk abin da za a haɗa maza da mata balagaggu haram ne, ikhtilat kenan. Don haka in har za a zo a yi 'ya'yanku balagaggu ne, in dai makarantar za ta yi, ku ce a yi na mata daban na maza daban, za ku yi sponsoring. Amma a zo a haɗa maza da mata a haɗu, sai dai in maza daban mata daban, wannan ba laifi. Amma a cakuɗa, a yi rawa, a yi kiɗa, hatta abinci, ai wai ranar gama makaranta ne ko ranar kaza ne, a ci abinci tare, a riƙe juna, a ɗauki hotuna tare, wannan haramun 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 haramun. Daka masu makarantu, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye alfarmar 'ya'ya mata, kar ku rinka zuwa kuna cakuɗa su, ana ganin tsiraicinsu, ana taɓa mutuncinsu ko na makamancin wannan. Amma in za a yi taron, rumfar maza daban, rumfar mata daban, mace ta yi jawabinta, namiji ya jawabinsa. Idan an gama walima, mata su ci abinci daban, maza su ci abinci daban. Wannan ba laifi tunda an yi demarcating, an raba tsakaninsu. In ma da hali aka yi ranar mata daban, ranar maza daban, inda wadata, wannan ya fi kyau, ya fi dacewa. Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu dacewa. Shi yasa ko kwanciya bacci aka ce mu raba su tun suna yara ko. Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Malam, na ji an ce ba a son fitsari ya taɓa jikin mutum ko jikinmu mu mata, kada mu ɗauki infection. Idan mun shiga wani bayi ko ban ɗaki, za mu iya yin fitsari a tsaye? Na'am, in mace tana gudun za ta kamu da cuta in ta tsuguna, saboda akwai cutar da tana cikin ƙasa ne ko tana kan dandamalin. Yayin da ta tsuguna ta yi fitsarin, zai iya ɗagowa ya shiga gabanta, ba ta ganin ƙwayar cutar. In ba ta aminta da ban ɗakin ba, idan akwai yanayin da za ta yi ta yi fitsarin a tsaye ba tare da ya ɓata ta ba, to za ta iya yin fitsarin a tsaye, sai ta tafi da wadataccen ruwa, ta tafi da yadda za ta yi tsarki ta gyara jikinta. Wannan ba laifi ba ne, saboda da ta je ta tsuguna ta yi ta kamu da ciwo, gwanda ta yi a tsayen, ba laifi ba ne. Allah ya ganar da mu. Malam, Allah ya yi wa rayuwarka albarka. Ina so ka ban shawara. A Allah ya haɗa ni da miji mai neman mata. Na yi iya bakacin ƙoƙarina na yi masa nasiha, na ba shi shawara, na yi masa nasiha, na ba shi shawara, amma bai daina ba. Gashi muna da ‘ya'ya da shi. Ina addu'a, ina ta roƙon Allah, ina ta yi masa nasiha, amma malam kamar ziga shi nake yi, ya ƙi ya daina neman matan nan. Malam, dan Allah ka bani shawara, me ya kamata na yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku yi addu'a wannan baiwa Allah, Allah kuɓutar da ita daga wannan kangi, Allah kuɓutar da ita daga wannan masifa. To, na taɓa yin nasiha, akwai lecture da na yi wata rana mai tsawo ce, in Allah sa kun samu dama ko a YouTube kun gani ko a karatuka. Yaya mace mai wacen da Allah ya jarrabe ta da miji mai neman mata, ya za ta yi? Shawarwari ga mace da mijinta yake neman mata da kuma mace da mijinta yake neman maza. Na ba da shawarwari za su kai kamar 10, amma yanzu ba zan iya ambatan su ba. Na farko dai, ki mai da hankali akan addu'a da roƙon Allah, Allah ya raba shi da wannan masifa. Kuma ina so in gaya muku wani abu. Wannan yanzu yau wani ciwo ne da ya zama ruwan dare. Da yawa daga cikin mata wallahi suna fama da wannan matsalar, mazajen suna neman mata. Wata ta ce, wallahi malam, ni na riga na san mijina mazinaci ne. Wata ce, wallahi malam, yau shekara 2 bana bari ya sadu da ni, saboda me? Me neman mata ne. Me yasa na guje masa? Saboda kar ya sa mun ciwo. Malam, na rasa yanda zan yi da shi, ni kuma ban gamsu da shi ba, kyamarsa nake yi, ba zan iya kwanciya da shi ba. Ta ce shi ya san na sani, ni ma na san yana wannan aikin, kuma ya ce ba zai bari ba. Akwai wanda ta ce mijin ya ce mata, ke ma ki je ki. Ta ce ai ni ba yar iska ba ne irin ka. Ta ce ni ba zan yi ba. Wani ya ce duk inda za ki yi da ni ki yi. Ya za ta yi? Ta ce malam, ga 'ya'ya, ga kuma ni iyayena ba za su goyi bayana ba. Wata kuma ta ce ubana ya mutu, uwata ta mutu, a gidan baffana nake, in na koma wulakancin da zan tarar ya fi wannan, ya zan yi da shi? Ni kuma na jin tsoron ya alaka da ni ya samun ciwon da zai zo kashe ni. Wallahi mata suna cikin abin tausayi. Ni dai daga cikin matan da suke mugun ban tausayi a rayuwata, ita ce matar da faɗa hannun miji mai neman mata. Kuma wallahi wannan harka ta neman mata, malama, kar a buɗe miki, wato ya zama ruwan dare wanda ba kya tsammani, wallahi sai ki je yana yi. Mace makirar aba ce, yanzu za ta iya yaudara mai mutunci ta yaudare shi, kuma da mutum ya ɗanɗana abun ya fara, da wahala yake bari. Ki yi addu'a, ba abin da ya fi ƙarfin addu'a. Yi sadaka, ba abin da ya fi ƙarfin sadaka. Sannan kuma ki gyara kanki. Ba mamaki wani mijin ya ƙaurace miki yana neman mata ne saboda ba ki gamsar da shi. Wataƙila ƙazantar ki ta yi yawa, wataƙila duk abin da ake samu a jikin mace ke in ya zo baya samu. Wani ya gaya wa matarsa, baki iya wasa ba, baki iya hira ba, ni wallahi ba kya mun kaza, ba kya mun kaza, wannan ta sa ni ma nake yin kaza. Kin ga ashe a nan laifin matar ce, ba wai na goyi baya ba, amma ita ce sababin da ta sa shi ya daina nemi mata. Idan kun fahimce ni, akwai matan da su ne dalili, su ne sababin da su saka sa mazajen suke neman matan. Rashin tsafta, rashin kulawa. Miji ya zo ya tarar da ɗakinsa a wargaje, Yana shigowa gida ya ji wari, ya zo kin zo jikinsa yana jin ɗoyi, ba gyaran kai, ba gyaran hannu, farata kaca-kaca, faso tana yaga zanin gado, ga farce ta zo miƙa mai abinci ta yanki hannunsa karas, wani ta miƙa mai abinci suka yi karaskiya da farce, kawai sai ya ji kyat reza ta yanke shi, ya ce wayyo, ashe farcenta ne ya yanke shi. Haba da Allah, haba hajiya, ga datti a cikin farcen, gashi wata 200 ya jefa mata, ce tashi da Allah ki je ki kitso, ya dankare. Wata fa zuwa ta yi gaban mijinta suna hira, eh wallahi kat kat, wallahi tallahi ai abubuwan da sai dai haƙuri, tana kin san me take yi? Kwarkwata da bala'in datti, tana rankwashin kanta. Wani ya ce kan matarsa wari yake, a'udhu billah. Kin san me? Ai dole ya wari. An yi wankan janaba, an zuba ruwa, ba a bar shi ya sha iska ba, ba a tsefe shi ba, an ɗaura mai ɗan kwali, an sa masa niƙabi, an rufe shi, ya yi ne a haka, ba dole ya wari ba. Ba kula. Na sha faɗa muku a karatu, duk matar da ba ta da kulawa za ta sha wahala a wajen mijinta. Dole ki zama mai tsafta, over, ki gyara. A wannan zamanin wai sai miji wai ya ce miki wai ki kitso. A wannan zamanin ko aljifinsa kika ɗauka kika ɗauki kuɗin kitso, an baki laifi ba. Ku daina yi. Da haka wani yana neman mata ne saboda matarsa me ba ta kulawa da shi. Wani yana neman mata saboda matarsa ba ta gamsar da shi. Akwai wadda da ya fara alakar aure da ita shikenan sai ta nuna ta gaji, ni da Allah ka iyale ni haka. Dole ya je ya nemi, idan yana da babbar buƙata sai ya je ya nemi matan banza. Irin haka sai ki ce ka ƙara aure, ni ba zan iya da kai ba, ƙara aure na halatta maka. Tunda ke ɗabi'ar ki halittar ki haka take, ba za ki iya gamsar da shi ba. Kar ki takura wa kanki, kar ki takura masa, ba shi dama ya je ya auri mata biyu uku, ya je ya biya bukatarsa. Amma ke ba kya biya masa, kuma kin hana shi ya ƙara kishiya, kuma kin hana shi ya je waje ya yi, ba ki ɗauki gaskiya ba. To sannan bayan wannan idan an yi an yi bai gyara ba, to kuma sai a haɗa shi da iyaye, a haɗa shi da malamansa in yana da malamai, a yi ƙoƙarin ƙaurace masa. Wani lokacin in an ƙaurace masa, in an ga zai dawo. Idan abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ni fata wadda nake ba wa mace, in kin ga kina da mafita in kin rabu da shi, ki nemi ya sauƙe miki, dan kar ya je ya jawo gamo miki bala'in da ba za ki iya ba. Amma yanzu matar da babu uwa babu uba ba gidan zama, ni ba na ba ta shawara ta kashe aurenta, dai ta yi ta addu'a, ta yi ta haƙuri kawai har Allah ya kawo mata mafita kawai. Amma yanzu na ce ki rabu da shi, ina zaki? Zaman zawarci ma ya ishe ki wulakanci. Wata a gidan babbanta take, matar babbanki kawai bala'in da za ta yi miki in kika kashe auren ki kin shiga uku. Ke ba matar babbanki ba, wata uwarta ta mutu a gidan ubanki din, wallahi gidan bai zai zaunu ba. Da haka gwanda ki haƙuri ki lallaba, a ta mai addu'a, ana roƙon Allah, Allah kiyaye ku. Wani abun wallahi malam an gaya ma sai dai kai shiru kawai. Allah shirye su maza masu neman mata, Allah shirye su. Malam idan mutum zai yi sallah daga zaune, ita kabbara harama daga tsaye za a yi ta ko kuma a zaune? A'a, zaunen za a yi ta. Sai dai in sallar nafila ne da ka fara ta a tsaye, ka zo kake so ka ƙarasa ta a zaune, wannan ya halatta kai kabbara ka a tsaye, sannan kuma sai kai sallar ka sai ka ƙarasa a zaune. Amma za ka iya yin kabbara haraman ka a zaune kamar yadda malaman fiqh suke bayani. Dan Allah malam a yi gargaɗi akan DJ, musamman a ƙauyuka ko a biki za su yi sai an kira DJ. Wasu ma har kaga sun haɗu suna yin rawa, suna kaɗe-kaɗe, suna abubuwa marasa kyau. Mun sha faɗa a wa'azi, mun sha faɗa a karatu, haramun ne kiran DJ a yi kiɗa a yi rawa da maza da mata, haram ne. Amma mata su ya su su yi kiɗan ƙwarya ba tare da rawa ba, wannan ba laifi ba ne ba. Amma mace ta je ta kira balagaggen mutum yanzu yana kiɗa, tana kaɗa jikinta a jikinsa, wannan la yajuz, haramun. Ana ɗauka a duniya, kina matar aure, wata ma wallahi tsohuwa ne, tsohoi tsohoi, ba ma abun gani a jikinta. Da ta zo ana kiɗan nan ta fara rawa, tana tsaye tana kaɗawa tana naɗewa tana kaɗawa tana naɗewa, tsohuwa ba komai babu a jikinta, wallahi sai da ta yi ƙasa, sai kuma ta ɗago tana kaɗawa tana kaɗawa tana, Na yi mamaki na ce kai, wannan mata 'yar duniya ce. Ta zo ta kafaɗa ta haka, sai ta zo ta yi wani ya kakar ya kakar ya kakar haka, kuma ba komai a wurin. Da yake kawai fajira ce, wai sai ta yi fajircin. Tasirin abun wato Allah ya sauke, ina jin tun ana yara aka saba, kuma tsufan ya zo ta shiga cikin yara tana yi. Haramun ne, bai halatta ba. Ya kamata ku ji tsoron Allah dan auren ku yayi albarka. Kar ku saba wa Allah idan kuna kiran masu kaɗe kaɗe, ana raye-raye, ana saba wa Allah, ana keɓancewa da 'yan mata, ana abin da Allah baya so. Malam, dan Allah a gaya mana wata addu'a ko wani aikin da za mu yi. Malam, ni ce kullum ina cikin damuwa da ɓacin rai, ba ni da nutsuwar zuciya. Malam, dan Allah a gaya mun wace addu'a zan yi. Ki yawaita karanta Qur'ani, shine babban maganin damuwa da ɓacin rai. Ki rinka yin azkarus sabahi wal masa. Annabi ya karantar da mu zikiran safe da na yamma, suna nan a cikin Hisnul Muslim. In dai kina yi kullum, wallahi Allah zai yaye miki wannan damuwa. Idan kuma na aljanu ne, to ki rinka yin suratul Baqara kullum. Ya zo a hadisi ingantacce, annabi ya ce a rinka karanta suratul Baqara, shedanu ba sa iya mata. Duk wanda shedan yake damunsa ya yawaita karanta suratul Baqara, yana sauƙi, insha Allah sai ya yaƙi shedan din. Da haka wannan shine abin da zaki rinka yi, da yawan sadaka da yawan sallah da daddare da roƙon Allah insha Allah. Da Allah malam a sa mu cikin addu'a, Allah ya kawo mana mazajen aure. Mun gode sosai. Eh, daman gaskiya yawanci 'yan mata da ba su da aure babu kwanciyar hankali a tattare da su. Ki rubuta ki ajiye, rashin wannan auren shi ma yana iya kawo miki rashin jin daɗi. Damuwa ce ta ba miji, damuwa lokacin auren yayi ba ai ba. Da haka duk wanda Allah ya kawo mai rufin asiri da ɗan dama dama, an yi bincike, sai a maza a yi aure, a shiga daga ciki, a je a rufa juna asiri. Akwai matar da arzikin mijin a kafarta take, sai an yi auren sai ki ga ta dalilin ki Allah ya bashi abin da zai ci, Allah ya bashi sana'a mai ƙarfi da sauransu. Da haka ko da Allah bai kawo mai maiko ba, a yi haƙuri da abin da Allah ya kawo, in dai za a ci a sha, Allah zaunar da ku lafiya. Wannan ta ce Allah ya ji kan iyaye malam, Allah ya ji kan iyayen malam da dukkan musulmi gaba ɗaya. Malam, tambaya ta a nan ita ce, ina wani gari, ina karatu, amma kuma after each one month ko 2 month, duk sati, duk wata ɗaya ko wata biyu, ta ce ina zuwa gida weekend. To malam, ina iya yin ƙasaru? Eh, ya halatta. Wacce take wani gari tana karatu, in ta zo gida gaida iyayenta ta yi ƙasaru. Daman ƙasaru garin da baka daɗewa a nan, ko da garin ku ne, nan ne kake yin ƙasaru. Garin da kuma kake karatu kake daɗewa, nan ne zaka cika sallah, ba za ka yi ƙasar ba. Malam, menene hukuncin malami ya mari ɗalibarsa? A'a, ba ma malami ba, annabi ya kafa doka, ya ce idan za a yi duka a nisanci fuska. Asali ma ko uba ne ko uwa, haramun ne ma mari kamar mutum a fuska kwata-kwata, ba wai sai malami ba ma. To abu na biyu kuma, ai haram ne mutum ya taɓa matar da ba tasa ba, yadda ba tasa ba. Asali ma malami ya ɗaga hannu ya sa hannunsa a fuskar mace, ai haram ne ai, ko ya riƙe hannunta ma haram ne. Da haka marin ma ko me ba ko wanda yake a muharrami ko ba muharrami ba ma, haramun ne a yi mari. Ba a so, idza darabta fashtani bil wajha, in zaka daki mutum kakka daki fuskarsa, an hana dukan fuska. Da haka jahiliya ne, kuskure ne, rashin sanin addini ne, kuma hukumar makaranta ya kamata ta kafa doka. Sannan duka ma kada a bar malami namiji ya sa hannu ya daki yarinya budurwa da hannu, sai dai ya yi mata bulala, ko in akwai malama mace a yi mata bulala a tafin hannunta. Sannan kuma ku sani jikin mace ba iri ɗaya ba ne da jikin namiji. Namiji yana iya jure duka mai tsanani, amma mace ana iya faffasa mata jiki ma ta suma. Da haka ya kamata a yi taka tsantsan wajen dukan 'yan mata, ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye. Akwai wanda aka kawo karansa, wani malami ya je yana ta zabga wa yarinya budurwa wato tsumagiya, har ya kai ga ya mata tsumagiya a kirjinta, ya kukkumbura mata kirjinta. Aka je gidan iyaye, da ƙarshe dai a kotu aka ƙare. Ku daina yin wannan, a daina wannan, ba daidai ba ne. Makarantun addini musamman ko makarantun boko masu tarbiyyar addini, kada ya haka, bai da kyau. Allah kiyaye. Malam, mu biyu ne a wurin mijinmu, ni ce amarya. Malam yana zuwa wurina ni amarya ya biya bukatarsa ko da yaushe. Ina nufin ko ba wurina yake ba, ba girki na ba, ko ya kwana can gidan.
Da safe in ya zo sai ya yi wani abu da ni, sai ya ce min ita ba ta damu da shi ba. Daman ya faɗa min tun kafin ya aure ni. Malam, akwai laifi? A'a, duk lokacin da miji ya zo wajen wata matarsa, buƙata ta sa a cikin matansa biyu ko uku, sha'awa ta sa ya je ya biya bukatarsa a wajen ɗaya daga cikin matan, ba zina yayi ba, ba haram yayi ba, sai dai ana buƙatar ita ma waccar irama mata. Yanda ka ɗauko tayam ɗin wata ka zo ka bawa wata, to ita ma waccar in ka yi wa waccar, to lalle ita ma ka ɗauki lokaci wata ranka yi mata. Ba cewa aka yi kwata-kwata mutum idan yana da matarsa sha'awa ta sa ya je gurin wata ba zai biya buƙatarsa ba, zai iya yi, amma fa ya sani bashi ne, in ba haka ba ya yi zalunci, ya yi abin da ba a so. Amma ya mata, ita ma waccar ranar girkin wannan ya ɗauka ya ga yana sha'awar ta je biya buƙata, ya zama al'adarsa haka ne, wannan ba laifi. To abu na biyu, akwai namijin da zai ƙiya yi alaƙar aure da waccar matar haka kurin saboda baya son ta, ko yana fushi da ita, ko yana gaba da ita, sai ya koma gurin wannan. Wannan haram ne, bai halatta ba, dan ɗauke hakkin wani ne ka ba wani. To amma wannan mijin ya kamata mu duba sha'aninsa. Ya ce matar uwar gidan bata damu da shi ba. Bata damu da shi ba yana nufin ko bata ba shi dama, bata damu da shi ba yana nufin ko bata sake masa, bata damu da shi ba yana nufin ko bata gamsar da shi, bata damu da shi ba yana nufin abubuwa da yawa zai iya ɗaukan fassara. So a lokacin da ya zo ya neme ki saboda a can bai samu biyan bukatarsa ba, ba laifi ba ne dan kin ba shi dama ya samu biyan buƙata, ko sun yi faɗa ta ci mutuncinsa, ko ta rufe masa ƙofa ta ƙaurace masa, ko ta ce ita yanzu ba ta da sha'awarsa, ko ta ce ita kaza kaza, sai ya zo wajen ki kina amarya ya biya buƙata, ko uwar gida ya biya buƙata, wannan ba laifi ba ne kuma ba zina yayi ba. Sai dai ba a son hakan ya dawwama, ya zama kullun yana miki haka, zai zama ya ɗauke hakkin waccar matar ya dawo miki da shi. In dai na wani lokaci ne gajere ba laifi za a iya yi dan kar a bar shi ya faɗa cikin halaka. Allah ya mana afuwa. Malam, ina ne in maka fatan alkhairi. Ina yin tambaya, wata baiwar Allah ce matsaloli suka yi yawa, suka yi mata yawa, har ta kai ga ta yi aure babu sadaki. To ku kuma naman Katsinawa haka kuke? Aure ba sadaki, ni ban taba jin wannan fatawar ba sai a Katsina. Wannan wace irin matsuwa ce haka? Har ta kai ga ta yi aure babu sadaki, kuma iyayenta suka ɗaura auren, mijin ya ce daga baya zai ba da. To an fara bayyana abuwa. Malam, auren har ya mutu bai bata ba, har ma yanzu mijinta a na biyu menene yana so ta maida, menene yana so ya maida ta. Wannan to ban gane tambayin ba. Ko tana nufin ta yi aure ne ta kashe auren kuma yana so ya daɗa maimaita ta, ya maida ta. Wani abu ya shiga tsakaninsu ya mata saki uku. Yanzu wannan auren ya halarta? Almuhim dai abinda take nufi ta yi wani aure ba sadaki, bai biya ta ba kuma ya sake ta. An taɓa yi min irin wannan tambaya ɗin. Wannan babban kuskure ne. Na farko akwai nikahu tafwid da malaman fiqh suka faɗa, shine a yi aure akan bashi cewa za mu ɗaura auren wance da wane, amma za a biya sadakin nan da shekara guda mai zuwa a watan biyu. Wannan ba laifi a yi wa miji alfarma saboda talauci da rashi a ɗaura aure a matsayin bashi. Amma annabi fa ya ce la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adl, ko bi waliyin wa sadaqin, riwaya ingantacciya. Babu aure sai da waliyi sai da sadaki. Daka idan aka kuskura aka ɗaura aure da gangan ba a ba da sadaki ba, wannan auren bai yi ba, zina ne. To yanzu wannan rashi ne kenan, ya halatta tunda bashi ne zai biya, ai kenan da sadaki aka yi. To kuma gashi auren ya zo ya mutu bai biya ba, ko ya dawo da auren, ai ko ya zo ya biya ki kuɗin ki, ko ki je wajen alkali ya biya ki, dole bai da bambanci da bashin da kike bin sa, dole ya biya ki, auren ku ya inganta. Idan kuma ya ki biya, to shine laifin yake kansa, ke baki da laifi.
Kuma wai ya dawo ya ce zai komar da auren. Karki koma, karki koma, sai ya biya wancan kuɗin. Ke ma da yake jarababbiya ce fitinanniya, a miki wannan wulakancin kuma yanzu zaki koma. In ban da jaraba da fitina ba, me zai mai da ke wannan gurin? Ai wulakanci ne wannan. Ya gama shekarunsa da ke bai biya ba, kuma yanzu zaki koma saboda ke ce makale mata cingam. Allah sauke. Tambaya ta ƙarshe, assalamu alaikum, matata ce ba sa samun zaman lafiya da mijinta, suna yawan samun saɓani, sai aka ce mata a ta menene ya sa ta sa mishi, okay, ta sa mishi ruwan nononta a ruwa za su samu zaman lafiya. Mana ba ta shiri da mai gidanta, sai ta je wajen boka, don sai boka ne zai faɗi wannan ai. Ta tsiyayi ruwan nononta ta haɗa mai da ruwa ta sirka masa ya sha, zancensa ya ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, kana ta jin abubuwa a duniya ko? Wani abu sai ka zo ka tsina. Kai, ƙabilanci za ku yi mun? Ƙabilanci za, to ba a Katsina aka faɗa ba? Daman Katsina wanda ba ai an san ku. Akwai albarka ga fatawowi na ƙura malami. To ni dai tun da nake yawon wa'azi wallahi ban taɓa jin wannan ba. Wato ku kun saba da yin haka. Malam bai yadda ba zai mai da martani kenan. Ta ce aka ce ta zuba masa wai idan in ya sha za su samu wato zaman lafiya. Sai da ta zuba mishi sai ya sha bai sani ba, kuma ba su fa daina wannan gaban ba. To yanzu dai malam ta yi nadama, kuma abin yana damunta a zuciya, tana so ta ji yaya magana aurensu. Shi yasa matsalar ku, idan aka gaya muku irin abubuwa irin waɗannan, kafin ku yi sai ku tambayi malamin, ku yi tambaya, ku yi fatawa kafin ku yi, ya halatta ko bai halatta ba. Yanzu kin riga kin je kin yi. Na farko kin yi ne akan jahilci don kina neman sulhu da zaman lafiya da mai gidanki. Kin yi kuskure, wannan ba daidai ba ne, saboda zai iya yiwa in adadin nonon ya kai haramci fa, zai iya haramta miki aure, in mun ɗauki wata fatawa ta malamai. To amma yanzu amsar ita ce, yin haka ɗin a kuskure ne, don zai iya bayuwa ga watakila bokanci ko wani tsafi. Abu na biyu, ba laifi ba ne idan miji ya sha nonon matarsa in bai kai adadin da shari'a ta haramta ba. Wani adadi ne aka haramta wani ya sha nonon wata da za ta haramta gare shi ta zama kamar uwa gare shi? Ku mata ne kuna shayarwa. Yaro jariri yakan kama mama na uwarsa yana tsotsa, yana tsotsa, yana tsotsa, yana tsotsa, yana tsotsa, baya saki. Wani lokacin har ana ƙoƙarin ya saki ya ƙi saki, amma da kansa sai ya sake, sai ya huta, sai kuma ya daɗa kamawa ya tsotsa, ya tsotsa, ya tsotsa. To irin wannan tsotsan in ya sha, ya sha, ya sha, adadin yadda jariri yake sha shansa, ya sake da kansa ya huta, ya daɗa ƙarawa ɗaya, ya daɗa ƙarawa biyu, ya daɗa ƙarawa na uku. To wannan kin ga yayi irin yadda ɗa yake sha a wajen me, a wajen uwarsa. To sai a ce haramci ya shiga. Bari mu yi abin da zai fitar da mu daga saɓani. Duk yaro ƙarami da bai balaga ba, duk yaro ƙarami da yake cikin yunwa yana buƙatar nono, mace ta bashi nono yayi wannan tsotson guda uku, wannan ɗan ya zama haram aure tsakaninta da shi, kuma ba zai auri 'ya'yanta ba, ya zama kamar ɗanta, da shi da 'ya'yanta uwa ɗaya uba ɗaya, kawai gado ne ba zai ci ba. Da haka matan da suke zuwa gidan yini haka kawai, ɗan wata yana kuka, ki ɗauki mama ki bashi ya tsotsa ya sha saboda tausayi, akwai haɗari. Shekaru za su iya zuwa a haɗa aure tsakaninsa da 'ya'yanki ko wani abu makamancin wannan, ko a zo a kasa gane lissafin. To abin da zai daɗa tabbatar da wannan aure bai ɓaci ba, kin ga wannan nonon ai bai kai wannan adadin ba.
Kawai dan zuba masa ta yi a kofi ya sha. Na biyu, malamai sun ce shan nonon mace da yake haramta aure ko yake haramta zamantakewar aure tsakaninta da miji, sai in mutum ya sha nonon a lokacin yunwa yana buƙatar, abin da ake nufi da yunwa, in yaro ne shi jariri da nonon yake rayuwa. Mana innamar rada'atu min al-maja'a, buƙata, ina fata ana fahimta, buƙata kamar yaro ne ƙarami ya sha, sai in yaro ne ƙarami ya sha wannan adadi. Wasu ka ce ko babban mutum ne in ya sha da yawa wannan, dan miji ya ta shan nonon matarsa yana tsotsa yana sha yana sha ko ya kai, suka ce babu wata matsala, saboda ai ba ya sha ne dan yunwa ba, ba ya sha ne dan buƙata ba, daka wannan ba zai iya cutarwa ba. Ina fatan kuna fahimta, wani kauli kenan. To amma akwai mushkila, akwai wani ra'ayin da aka faɗa cewa Nana Aisha idan tana so ta halattawa wasu maza su rinka shiga gidanta larura, to takan ba su nono su sha, ma'ana a tatsan musu nono sai su sha, idan suka sha sai su rinka shiga wajenta. To wataƙila zai iya yiwa kuma manya ne, zai iya yiwa kuma wataƙila ƙanana ne. To kenan idan har mace tana iya ba wa babban mutum nono mai yawa ya sha don ya zama haram gare shi a kanta, to in namiji ya je ya sha nono mai wannan adadin yawan, to kenan ya zama me? Ya zama haramun, a ita ta zama haram a gare shi. A takaicen takaicewa wannan aure yana nan, auren bai mutu ba, amma ya kamata a yi taka tsantsan a cikin irin waɗannan abubuwa. Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu dace. Ta ce wannan bai Allah ta ce, malam a ƙarshe ina da mai larura, ina baran a tayan da addu'a Allah ya ba shi lafiya ko ya ba ta lafiya, kuma Allah ya mai da malam gida lafiya. Muna addu'a ta musamman wannan mara lafiya da mu gaba ɗaya da duk wani mara lafiya, Allah Ubangiji ka ba shi lafiya, kuma wannan zama da muka yi Allah sa albarka a ciki, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah kuma ya sa wannan taro kowa ya koma gida lami lafiya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So, alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana ƙarshen wannan lakca mai albarka. A gurguje kafin mu rufe wannan lakca, akwai wata baiwa Allah da ta zo tana roƙon dan Allah gaba ɗaya mun nan mu sa ta a cikin addu'a, saboda tana cikin wasu matsaloli na rayuwar zamantakewa da kishiyarta da dangin mijinta da ma iyayen mijin nata. Saboda haka mu sata a cikin addu'a, Allah ka yayi mata wannan musiba. Bayan nan kuma ba za mu rufe wannan lakca ba sai mun yi jinjina ga ita watakan hajiya wadda take tsaye akan wannan al'amari na addini. Ni ina yawan faɗi cewa wannan irin hidima da ake yi ma addini, hajiya, ya kamata wasu mata da yawa su yi kishin irin ki, don sai Allah ya yarda a yi wannan abun. Ba sai kana da ƙarfi irin na wani ba, gwargwadon irin ƙarfin ga kai ma za ka iya ba da contribution ganin cewa an raya wannan sunna ta da'awa. So muna godiya, muna gode ma Allah, kuma muna gode ma hajiya da ta yi wannan yunkuri take wannan organizing. Allah saka mata da alkhairi, Allah sa a cikin mizan hasanata fil janna, Allah ɗaya ba mata zuriyarta. Sannan bayan nan kuma muna ƙara jinjina da godiya ga watakan waɗanda suke masallacin nan hidima. A gaskiya ya kamata su ma mu sa su cikin addu'a, suna tsaye musamman irin masu shara da security da su Malam Ahmad masu dusar da aka samu malami za ga suke tsaye wajen filaya da wajen yadawa. Allah saka musu da alkhairi, kuma Allah ya sa a cikin mizana sanatihim. A gurguje lokaci da ya riga ya yi, amma zan ba da dama ga shi chief imam na wannan masallaci daga Shamsuddin ya dan toho albarkacin bakin shi kuma ya rufe mana da addu'a. Mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق، النعم الواسعة الغزيرة والحكم الباهرة الكثيرة، ثم الصلاة مع سلام دائم على النبي القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. ‘Yan uwa masu albarka, ‘yan uwa mata, iyayenmu, gaskiya ba dan akwai wani bashi da nake so in fara ragewa ba dangane da malam, da zan ce a yi addu'a kawai a tai saboda lokaci ya yi. Amma ina Kaduna a jiya, na taho cikin dare, na yi kwanci a hanya na iso, domin tsakani ga Allah ina zaune nan gurin kunyan malam nake ji. Wani abu zan haɗi wanda nake so a yaɗa shi ma a duniya ga baki ɗaya dangane da abin da malam ya kawo, abin da ya kawo malam wannan gari. Ya zo ne da niyyar kawai ya ba mu shawarwari dangane da lafiya na zamantakewa aurenmu. Haka ne? A shakka babu malam ba zai so ya riƙa jin aure yana mutuwa ba ainihin daga Katsina, daga ma Najeriya, daga duniya gaba ɗaya, saboda waɗannan shawarwari da yake badawa. To sannan malam zai samu ƙarfin gwiwa yayin da ya ga tasirin shawarwarin shi a nan duniya tun kahin lahira, domin wata bushara ce ga mumini. To zan so in tuna ma malam wasu abubuwa da suka faru shekara 12 da suka wuce, wanda na tabbata malam da ya ganni zai iya tuna ya taɓa ganina, amma zai iya manta abin da ya faru. Amma ni da malam ya mawa ba zan taɓa mantawa ba har abada. Malam ya yi wani tasiri a cikin rayuwata har zuwa ƙarshenta. Malam, ni ne wannan Shamsun wanda lokacin da kuna PhD a Sudan, ka zo Maududi inda hostel ɗinmu yake, aka haɗa ni da malam bacin ya gabatar da kuɗuba a masallaci na International University of Africa. Muka tafi da kai har zuwa masaukinka a wata unguwa ana ce mata Firdaus a cikin garin Khartoum. Ka bani wasu shawarwari wanda kaɗan daga cikin albishirin da nake so in ma malam bayan shekara 11 da ta wuce. Farko dai ita shawarar ita ta kawo ni wannan damar da malam ya bani, associate professor namu, har ya bani dama in ce wani abu, wato na kasance limami na wannan masallacin. Wannan shawarar da ka bani malam ita ce ta sa ban tsaya digiri na farko ba, na yi na biyu, na yi na uku, na biyun ma ba guda ɗaya na yi ba. Wannan shawarar da ita nake cin abinci yanzu. A dalilin shawarar da ka bani malam ya sanya a cikin taimakon Allah da ya dasa ni ne farkon wanda ya karanta shari'a kuma ya kawo ma alƙalan wannan ƙasa ta Najeriya wani tsari wanda yanzu haka muna magana akwai ainihin yankin alƙalan Najeriya da suka tai suna ƙasar ito a Malaysia suna training. Wannan tsari dali na kawo shi a cikin yadda Allah ga shugaban alƙalai na Najeriya, wato Chief Justice of Nigeria, kuma har yanzu ni ne ɗalibi wanda yake gabatar da wannan. Wata mai kamawa akwai ɗaliban da za su ce su ƙasar Saudiya, wata na gaba akwai wanda za su ce ƙasar Ghana, wata na gaba a cikin Disamba akwai, zan so Abdulrashid ya miƙe don recognition. Daga cikin shawarar da kaman malam akwai ɗalibai wanda muka ƙyanƙyasar ko mu ce suka hito ƙarƙashin wannan shawarai, wanda wannan mahaddacin Alƙur'ani yana cikinsu, akwai su sun kai guda 18 wanda a dalilin haka suka je Sudan suka yi karatu. Ba wata shawara ba malam ya ban, na shiga cikin wani yanayi na dilemma wanda duk ɗalibi yana shiga na ka rasa wani course za ka yi. Ya kai ina tare da wasu bayan Allah wanda suka samun wata aƙida cewa ai ni bai cancanta in karanta shari'a ba. Suka ɗora ni akan wasu abubuwa, balma waɗanda nake karatu su wane manya-manyan malamai na Sudan suka ce man 'yan bida'a ne. Ban san kama sunayen waɗannan malamai domin ba abu ne mai daɗi ba. Abin da ya sa kuma na faɗi na malam saboda in ƙara sanya ma malam farin ciki a zuwan shi da ya na wannan Katsinai, duk da ina cewa ina jin kunya da ba ni na je Kano na sanar da malam wannan ba. Amma Allah ya saka ma hajiya da profesa da wannan kwamiti na wannan masallaci da alkhairi da suka kawo mana malam. Kuma in Allah da wannan bashin zan biya shi. Malam ya bani shawara ya ce, kai bari ka ji, a waɗannan shekarun naka da kake ta rawar kai, don ina ta tunanin in koma wasu courses, ya ce ka tsaya ka karanta shari'a. Ya ce kaga ko ni da kake gani yanzu PhD nake yi, idan na gama wannan PhD din in na ga dama ina iya ƙara ɗauko medicine in karanta, duka ba za a ce man na tsufa ba.
Ya bani wasu shawarwari da wasu ainihin ya natsar da ni, bal ya nuna man damuwar da nake cike, ce kai ka gode ma Allah. Dan lokacin da in ƙara tuna malam, lokacin ina zaune da wata Balarabiya ta Sudan wadda ta bani gida, ta ce in zauna ina masa limanci a masallaci. Ya ce kai ka tunanin ka ɗalibai dubu nawa ne suke neman irin wannan damai. Ma'ana dai irin shawarar da uba ke ba ɗansa, irin shawarar da malami ke ba ɗalibansa, malam ya ban wannan shawarai. Na tsaya ne haƙuri, na karanta shari'a, na gama, na zo na zama lauya, na gama na koma na PhD, masters, na PhD, wanda yanzu malam ina aiki a jami'a ta Umar Musa Yar'adua a faculty na shari'a and law, kuma mataki na na aiki yanzu ina L1, ina jin ƙanshin senior lecturer da yadda Allah. Don haka Allah ya saka ma malam da alkhairi, kuma wannan abu da kuke yi, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar da digadiganku. Kuma ina ba mu shawara, ɗaukar shawarwarin nan da malam ya ba mu ba abin da za su kai mu sai faɗin abin da nake cewa yanzu dangane da wata shawara da malam ya bani shekara 11 da ta wuce. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Daga ƙarshe, ciyaman na wannan masallaci, a ciyaman na shi governing board, a Sheikh Yakubu Musa a Hassan Katsina, da kuma ciyaman na Central Committee wanda ya zo tun kafin su zuwan su malam, amma yana ƙarƙashin assignment na malam ne ya tafi, sun ce a isan masu da gaisuwarsu, saƙon gaisuwarsu da malam, kuma suna godiya. Allah maɗaukakin sarki ya saka malam da alkhairi. Sannan kuma dukan mu 'yan kwamiti da limamanmu na wannan masallaci, tun daga na sallar Juma'a da ainihin salloli ainihin biyar da ake a wannan masallaci, suna godiya ga malam da wannan ainihin lacca da aka gabatar. Allah ya saka malam da alkhairi, ya saka ma shi ma profesa da alkhairi, ya saka ma ita ma hajiya da ta ainihin ke jagorantar wannan ɓangare. Wannan ɓangare ɗaya ne na cikin wannan masallaci, ɓangaren mata, wanda hajiyanmu take jagoranci. Allah ya saka mata da alkhairi, ya ƙara mata ƙarfin gwiwa. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum.